والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 185 cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yau za mu tashi ta 186, amma akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko na cewa menene matsayin galibin matasa da suke sanya riguna na 'yan ƙwallo ɗauke da sunayen kafirai a jiki? Ko shakka babu wannan wata zahira ce, abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya. Kaga matasan mu galibi da jesi na 'yan ƙwallon kafa da sunayen kafirai a jiki, daga wani Ronaldo, wani Robaldo, wani Batistuta. Batistuta kuma? Ko shakka babu wannan bai dace. Wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci. Domin dukkan mutumin da ka sa rigar da kake ɗauke da sunansa wani nau'i ne na ƙauna ya sa kai haka. To kuma ƙaunar mutumin da baya son Allah baya son manzon Allah haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya wadanda suka yi imani, kada ku jibinci lamarin wato ainihin Yahudawa da Kirista, kada ku kaunace su a zuci. To kuma sai ya kasance sanya wannan riguna na ɗauke da ƙauna, kaga wannan haramun ne. Da haka duk mutumin da ke son tsira a ranar tashin kiyama, duk saurayin da yake so a tashe shi ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to bai kamata ba ya sa riga da take ɗauke da sunan wani maƙiyin manzon Allah. Ka san babu yadda za a yi kiyayya da soyayya ta lokaci guda. Kana son manzon Allah, kana son maƙiyinsa? Ba zai yiwu ba. Kana son manzon Allah, kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da zo da shi? Ba zai yiwu ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan ƙwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba ƙarƙashin wannan so din? A duniyance ne zaka samu dan ka kaunace shi, bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushin ka yake ji, yana ganin kai da irin gorilla ɗin nan duk ɗaya ne tunda kai dan Afirka ne bakin fata. Ya tsane ka. Kaga wannan shine jahilci wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye da samarin mu su gane wannan kuskure ne su daina. Menene ma'anar ya hayyu ya qayyum? Lafazin alhayyu da lafazin alqayyum sunaye ne cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi lafazin alhayyu din yana nufin rayayye madawwamiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe. Domin dukkan rayuwa in ba rayuwar Allah ba tana da farko sannan ya iya yiwa ta yi ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah ya fassara nan cewa Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, wal zahir wa laysa fawqaka shay, wal batin alladhi laysa dunaka shay. Wato na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe kenan. An kiraye shi da suna na farko don duk masu farko a gabansa suka yi farko ko shi ne musu farko din. Kuma an kiraye shi na ƙarshe domin dukkaninsu zai iya yiwa su yi ƙarshe kuma shi ne zai kaddara musu ƙarshe din. Da haka shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa. Alqayyum wanda ke tsaye guda wajen gudanar da ayyukan bayansa. A nan gurin tsayuwa ba na nufin tsayuwa kishiyar zama. Tsayuwa bi ma'ana kulawa mai dawwamammiyar kulawa da lura da bayinsa. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi ke tsaye wajen gudanar da kowace rai kuma yana mata lissafin abin da ta aikata. Kamar yadda na faɗa, tsayuwa da ma'anar dawwama ba da ma'anar kishiyar zama ba.
Da Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin tsayuwa da suke ma'anin kishiyar zama. Da haka alhayyu alqayyum ke nufi. Lafazin alhayyu alqayyum wato ko ne suna ne cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai sun sa su cikin abin da ake kira ismullahi al'azam. Domin hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce ismullahi al'azam yana cikin surori guda uku. Haka a jumlace wani daga cikin magabata ya ce na gano su, na farko dai cikin suratul baqara, na biyu cikin suratul Ali Imran, farko na uku kuma cikin suratul Taha. Sai ya zanto waɗannan alhayyul qayyum suna suka maimaitu a cikin wannan surori guda uku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq wa 'anat alwujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Cikin suratul Taha kenan. Kaga al hayyu al qayyum suna cikin asma'ullahi husna, wanda in mutum ya kira Allah da su zai ansa, in ya roke shi Allah zai bashi. Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fiqhu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makruhi ne, akwai waɗanda suke ganin ja'izun ma'a darurati ko inda khawfin fitnah. Mutumin da sha'awa ɗin ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina. Sai suka ce ya halatta. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala fa man ittaqa wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura yana jin tsoron kare faɗa cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir suratul Mu'minun kada aflaha al-mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar ɗan adam shi ne fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba ɗan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da yake. To haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun kaulan wahida, tunda tambayar ta mai mai sa kuma amsar ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma darura. Sallan tarawihi suke yi a cikin masallaci, to sai aka ɗauke wutar lantarki, sai zafi yayi tsanani, sai waɗansu suka ba da shawaran a fita a ƙarasa a waje. Waɗansu suka ce a ba za a ƙarasa a waje ba, dole a cikin masallacin za a yi. Shin ya halatta a fita waje din a ƙarasa? Bari in tambaye ki, sallan tarawihi ake a waje sai ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya, ya halatta a shiga cikin soro a ƙarasa? Kaga dai a guji zai ce ya halatta, ya halatta. Ha kuma idan zafi ya yi tsanani aka fita waje ya halatta, babu wani haramci a ciki, ba wani abu ne da zai kawo rigima. Domin sallan tarawihi lokacin da kai raka'a biyu kai sallama, ko kana yin huɗu kai huɗu kai sallama, lokacin da duk kai sallama fa ya halatta kai wani abu har ka ci gaba da ta gaba. Dan ka canza wuri, dan ka canza shimfiɗa, duk baka yi laifi ba. Dan ma ka tashi ka shiga waɗansu harkokin ka, alwala ka ta kare, ka je ka warware, ka zo ka ɗora ka ci gaba kuma, duk baka yi laifi ba. To balantana fitowa daga masallaci ana cikin zafi, ba komai akan wani. Wanda yake tambayar cewa a lokacin qiyamul laili, lokacin da ake yin qiyamul laili, da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar alqur'ani da yayi qiyamul lailin, wanne yafi falala? Yin qiyamul lailin a lokacin shi yafi falala sama da haddan alqur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bain al-a'mal, Wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifinka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce jihad. Me yasa wata rana ya gabatar da wani, wata rana ya gabatar da wani, wata rana ya gabatar da wani? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin matsalar, yake tahariri na matsalar cewa yadda abu yake shine babu wani aiki guda ɗaya da za ka ce alal itlaqi shine mafi. A lokaci kaza kaza ya fi, a lokaci kaza kaza ya fi, a lokaci kaza kaza ya fi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falalar da za ka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falala ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya faɗe ta wajen sallah. Dan haka manzo Allah ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layl da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da yake na zunubansa. To dan haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar har da Alqur'ani. Amma idan zaka iya hada guda biyun ya fi. Yanzu lokacin zaka yi qiyamul layl ai kana karatun Qur'anin ne kai da kanka, abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami na karantawa in kai mamuni, cikin kowanne akwai falala. Kaga ka haɗa tsakanin amfanuwa da karatun alqur'anin da kuma qiyamul layl, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan qiyamul layl. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ko wadanda aka je su jafa junubuhum alal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai lokacin da ka zama mai qiyamul layl. Da haka da ya raye dare cikin watan Ramadana da sallah din haɗe da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace Alqur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage. Ka dage idan ka fara ka yi tayi da kwazo da himma, kar ka yi sakaci, kar ka yi kasala. Abinda karatun Alqur'ani ke so na kullun sai ka yi, ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi. Alqur'ani baya son gibi ko fashi. Ko Alhamis da Juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi abin da Alqur'ani yake so. Sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta ɗaya ɗaya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace Alqur'ani. Ya danganci malamin da zai karantar da kai. Don in zaka karanta ka haddace Qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma. To tambaye shi ya baka salon da yake wajen haddan Qur'ani. Kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo. Kila wani ya baka salo na ka buɗe takarda ka duba cikin Qur'ani kai tsaye shafi shafi. Kowanne salo ne, amma kowa ya san haddar da take kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo. Ba ma za ka haɗa ta da haddar da mutum ya buɗe takarda ya duba ba. Da wuya a iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da ƙwarin hadda ga shi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba, amma haddan allo ba a haɗa su da wannan. Saboda abin da yasa wajen aikin izu ke lokaci guda, ga karatun ga rubutun. Dukkan wanda ya haddace Alqur'ani ta hanyar karatun allo, yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa saƙon da take bashi, wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa, hatta gyaransa da malamin sa yake masa, ko tsakanin kamme da kamme da aka yi mutum yana tunani. Wata rana wannan na taɓa haɗe wannan kalmar aka ce raba ta, wata rana na taɓa rabe ta aka ce haɗe ta. Mutum zaka ji Allah ya sa yana tuno wannan a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory ɗin. To shine abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannu, sai ya ga cewa wato hadda ba karama bace ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai dora ka akan tafarkin da za ka yi, ko da allo za ka yi ko da mai, sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10, a ra'ayina kar ka ɗora kullum goma goma. Idan yau ka ɗora 10, gobe kar ka ɗora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka. Wato kai har da irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba. Haddada ta haddace shi kenan, sai dai kuma in ta mutu, amma dai in kana da rai tana nan. To wannan ita ce hadda ta fi sabilillah. Amma mutumin da idan ya kamo izifi ɗaya ko kuma ɗauka ya ɗauki lis guda ɗaya rabin izifi, mutum zai faɗi sau 10 ko sau 15, to ai ba mahaddaci ne, kawai dai ya yi laushi ne dai. In ka ga an sa shi cikin mahaddata alfarma aka yi masa.
Ne kawai dai tara ake masa dai shi ma a ce masa arama, amma babu wani dalilin da zai zama arama, ba wata hujja. Duk nusufi ɗaya ka faɗi sau 10, me ya amfanin har da kake? Ma'ana ba kai har da ta gari ba har yanzu kenan sauran ki kawai dai ka yi jika jika, ka ɗan yi laushi. Gaskiya ne lokacin da mutum zai raka'a ta ƙarshe zai zama akan kafar hagu a cikin sallah? A'a, raka'a ta ƙarshe, a zama na ƙarshe, bari dai ba mu ce zama na ƙarshe ba, ya danganci sallar da za ta yi. Idan sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya, wato mai raka'a uku ko huɗu, kaga zama biyu ake masa. To akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu. Zaman farko manzo Allah yana yin iftirash, haka hadisi ya nuna cikin sunanin Nasa'i ko Abu Dawud. Sannan kuma yayi umarni ga almusii salatihi cewa yayi iftirash a zama na farko, ma'ana ya shimfida kafar hagu ya zauna a kanta, kafar dama kuma ya toga ta haka ya kafa ta, al-intifab din da ya intisabin ta. Amma idan mutum ya zo zama na ƙarshe zai karkatar da kafarsa ya zauna akan duwawansa a zama na ƙarshe kenan a cikin sallah, da sallar da ake wa zama biyu. Amma sallar da zama ɗaya kawai dama ake masa, to al-iftirash shi dai na farkon da muka ambata, kamar yadda sunnar Manzon Allah ta nuna. Wannan yake cewa wannan dogon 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 bayani ne. Wannan yana tambaya kan cewa wane irin kira malam zai yi dangane da yawan mutuwar aure da yake faruwa a yanzu, dandana a ɗaura aure, dandana a kashe. Yana ganin cewa abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Yake kowane titi, kowane kwalalo ka bi zawarawa ga su ko ina ƙananan. A gaskiya manufar aure shine dan a zauna lafiya. Manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna, ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna. Kaga ba manufar aure ba shine a tsana juna a rabu. To amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wace manufa ta sa in yi aure ba suke kawo yawan saki. Sannan kuma da rashin haƙuri suke kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu. Inda za a yi haƙuri kuma inda za a sanya hakikanin manufa ta aure wajen yin aure din. Na farko dai daga cikin manufofin aure raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zanto wannan shine a zuciyarka. Sannan kuma abu na biyu, kare kanka daga fadawa cikin zina. Sannan abu na uku, samun zurriya ta gari. Sannan kuma abu na huɗu, rage adadin ƴan mata ko zawarawa akan titi, domin yaɗuwar su akan titi da yawa na haifar da barna. A rage adadin su akan titi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai manufa ta kulla zumunci, kamar yadda sayyidina Abubakar, kamar sadakuntaka tsakanin manzon Allah da sayyidina Abubakar, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Tana yarinya karama ma, don lokacin da Umar dan Khattab ya ce yana son ta, Ali ya ce masa haba wannan yarinya da zaka yi da ita, sai dai yana son ta, ki zan turo ma ita da ni. In ta yi maka shi, ta zo ta sa wata doguwar riga har ƙasa, ya ce a'a, ai in budurwa za ta je wurin wanda take so, ai ta iya dan dage kafar, ya ga kafar da ya tsufo ba. Amma in ta sa safa ta rufe kafar, ya za a iya gane inda ya tsufo babu. Saboda haka sai Umar dan Khattab zai daga rigar ta, ce wallahi ba dan kai amirul mu'minin tana gaura mata. Kaga yarinya. To amma duk da haka kuma ya aure ta, ma'ana ma kaga akwai manufa ta kullu zumunci a cikin aure. Kaga duk wanda ya da waɗannan manufofi da yawa zaka samu cewa aure ya fi dawwama, ya fi lasting, dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani. Sai fa in abu ya tura ta kai bango babu yadda ka yi. Shin akwai wani laifi sananne wanda a sanadiyyarsa idan mace ta yi za a sake ta? A iyakan sani na babu wani laifi sananne da za a ce shi kaɗai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta. Kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai, abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai, wani ba zai bata masa rai. Saboda haka ya danganci kowane mutum me yake so matarsa ta yi masa, me baya so ta yi masa. Wani baya son matarsa ta yi masa musu. Duk abin da za ta yi a duniya ta yi, amma kar ta yi masa musu. Daga ranar da ta yi masa musu to ranar takardar na hannunta, ko na dama ko na hagu sai ta zaɓa. Wani baya so a yi masa lattin abinci, daga ranar lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta. Wani baya son a raina iyayensa, daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa shi. Wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga ƴaƴansa, daga lokacin da ta nuna ba ta son ƴaƴansa na kishiyarta, to daga lokacin kuma ya rabu da ita. Haka dai abubuwa daban-daban. Wani kuma abubuwa da dama za su faru, ga matarsa tana wulaƙanta iyayensa amma bai damu ba. To wannan kaga ta sakwatawa ai shawara ki ne, ba shawara ki ba wai za wulaƙanta mahaifiyarsa kuma ya abin nan, ya kamata ai za hankali ta yi mata faɗa ta daina.
Ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai, amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lalle idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta, in bata daina ba kuma to sai dai a ce har za su raku bai wa bai. Idan matar ka tabbatar tana da alaka da wadansu mazaje a waje, wannan babu wanda zai ce ba su haƙuri. In ba mutum ya baka haƙuri ya yi kuskure. In ka ga an baka haƙuri to sai fa in ya bayyana ta sadu da ta yi nadama, ta tuba taubatin da suha, alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta, suka iya yafe mata. Amma in ba haka ba kan ai ba da wani amfani, dan ka zama da yus, da yus kuma ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya ƙyale ta, to ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya bayyana. Ko kuma ba ta sallah, kai ta sallah ba ta, ko ba ta azumi. To kaga wanda ba ta sallah kam ai arniya ce. Saboda haka kaga mutum ba zai zauna da arniya ba. Ko ki sallah ko kuma ki san inda dare ya mutu. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki, babu haƙuri a ciki. In ba mutum ya yi haƙuri a nan baya cikin haƙurin da za a ba shi lada. Ba ta sallah kuma ka yi haƙuri, ai ba haƙƙin ka ba ne. Amma ta yi ma latin ko kai haƙuri shi kenan. Ta yi ma kuɗin da ne da daddare kai haƙuri, wannan duk sai ka ga dama za ka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma ba ta sallah kai haƙuri, wannan baya. Wannan ya ce da Allah a faɗa masa ma'anar wannan hadisin, al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil 'aini, rawahu al-Bukhari. Lafazin al-kam'a jam'i ne na al-kam'u ba tare da at-ta'u ta'anis din da ke ƙarshe ba ko at-ta'ul marbuta. Waɗansu suka ce a'a, al-kam'u din shine mufrad, al-kam'atu jam'i. Ma'ana dai saɓani malaman lugha take. Shi lafazin al-kam'atu din ko al-kam'u wato nau'i ne na tsiro da yake fitowa a ƙasa. Ban san sunan shi da Hausa ba. Galibi a ƙasar Larabawa yake. Idan ya fito sai su ɗauke shi, sai su ci a haka, wani lokacin kuma su dafa. Ina fata an fahimta. To shine manzo Allah ce al-kam'atu min al-manni. Ita al-kam'atu din daga al-mannu take. To shi kuma al-mannu wani abu ne da ke sauka daga sama kamar raba, yakan sauka akan itace, sannan kuma yakan sauka akan dutse. Sannan idan ya sauka sai ya rinka, za ka ga kamar za ka iya kwatanta shi da kwaro ko karo, za ka iya kwatanta shi da karo mai danko wannan da ake abin. To amma shi ba da danko, amma ruwansa yana da ɗan kauri kauri haka. Idan ya sauka akan dutse da daddare yake sauka, ba wanda san daga inda Allah yake sauko, sai Allah yake sai inda yake saukar da shi. Ina fata an fahimta. Ko akan duwatsu. To yana da zaki wajen sha, zaƙin shi yayi kama da zuma. Shi yasa waɗansu masu fassarar Hausa suke ƙoƙarin fassara almannu da cewa zuma, bayan ko ba zuma ba ne. An gane ko wajen wazallanna alaikum al-gamama wa anzalna alaikum al-manna wassalwa, sai su fassara alman cewa zuma, amma dai ba zuma ba ce, wata raba ce daga sama take sauka akan duwatsu ko akan itace, sannan tana da zaki. To sai manzo Allah ce shi alkam'atu din duk da tsiro ne daga ƙasa, amma asalinsa daga almannu ɗin nan da muka yi bayani. Sai ce wa ma'uha, ita alkam'atu din idan aka tattara ta aka matse ruwanta, shifa'un lil aini, yana maganin kambun baka ga wanda baki ya kama shi. Ina jin mun yin bayani da yake kambun baka a cikin karatu duk abin. Ga wanda baki ya kama shi, idan aka bashi ruwan ya sha zai warke daga wannan baki din ko kuma kambin baka. Shine abin da hadisin ke nufi, wallahu a'lam. Wannan ya ce yaushe ne ai aure yake tabbata tsakanin musulmi da musulma, bayan an ba da sadaki ko kuwa? Duk wanda ya ji fatawarka ya san inda ta nufa. Ma'ana irin waɗanda suke zuwa ne sai a ba da sadaki ba a ɗaura aure ba. A ce an yi baiko ko an sa rana amma har an karɓi sadaki. To wasu ya ɗauka matarsa, don haka ya halatta ya sami, ya halatta ba. Tunda ba aure aka ɗaura ba. Da can ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa baiko ɗaurin aure ne. Amma daga baya bayan nazari da bincike ya tabbata cewa baiko ba ɗaurin aure ba ne, domin ɗaurin aure abu guda biyu ne. Na farko lafazi wanda shine siga da malamai ke faɗa. Na biyu niyya. Domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lafazi shine kalmar na aura maka wanda nake wa wakilci wanci bisa ga sadaki kaza. Kai kuma kace na karɓa dan kai ne mijin, ko na karɓa a matsayin wakilin sa ni na karɓa masa. Wannan kalmar da kuka yi ita ce siga, kuma da kalmar ake daura aure.
Sannan ya zanto a zuciyarka lokacin da kace na bayar kana nufin daurin aure, a zuciyarka lokacin da kace na karɓa sai ma kana nufin daurin aure, domin waɗannan mutane guda biyu mai bayarwa da mai karɓa su suke yin daurin aure. Abin da ke kira siga al-ijab wal qabul. Shi wakilin amarya zai al-ijab, wakilan ango ko ango kansa yayi al-qabul. Zawwajtuka qabiltu, ankahtuka qabiltu, al-ijab al-qabul. To tare da niyya, domin al-ibratu bil maqasid la bil alfaz. Tsagwaran lafazin ba shi ake lura da shi ba sama da niyya, dan niyyar ta fi tasiri. To tsakanin ku da Allah, duk lokacin da aka zo baiko aka ce ga wakilan wannan sun zo an tattauna da wakilan amarya, yaya yana nema? Eh, yana nema. An ba shi? Eh, an ba shi. Yaushe za a daura aure? A za mu yi shawara mu faɗa muku ranar, ko nan da wata 2 ko nan da wata 3. Wai shi sai ya ribaci kalmar an ba shi, eh an ba shi. To amma kare manta sai aka ce to yaushe za a daura aure? Aka ce eh watan Rajab ko watan Sha'ban, 15 ga wata ko 16 ga wata. A sai a yanzu duk ba matarsa bace ba, duk wannan zancen da ake. Me suke nufi da kalmar an bashi? A zuci dai ba su nufin ɗaura aure ba, abin da suke nufi sun yi baiko, amma tunda an saba an bashi ake cewa, to an bashi, an bashi, shikenan. Ina fata an fahimta. A gaskiya wannan kalma ko ni da na roƙi da ita matuƙa ƙwarai da gaske, kuma musamman a marigayi shi Abubakar Mahmud bin Allah ya ji kansa da gafara, akwai karatun su da yayi mai tsawo akan wannan sauran. Amma dai zance wanda yake mafi inganci shine lalle sai niyya ta tabbata. Dan ka ba da sadakin ya mace ba ta zama matarka ba sai an daura aure. Domin ya iya yiwa a daura aure ba a ba da sadaki, dan sadakin ba shine auren ba, sigar ita ce auren. Dan ba ga nikahu tafwid ba da suratul baqara sai isara gare shi, la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an ma'ruf. To ai kaga wannan aure ne aka daura, ba a bayar da sadaki ba, ba a ma ambace shi. Na aura maka wadda nake wa wakilci wanci bisa ga sadakin da zan yi maka bayanin sa nan gaba. Shi kuma ya ce la ta ba kun shaida, eh mun shaida. Kowa ya yarda akwai sadaki, amma za a yi masa bayanin sa nan gaba, ba a ce an sarayar da sadaki ba. Mutane sun yi shaida auren nan da sadaki, wannan auren ya halatta, ya halatta miji ya da matar duk da ba a ba da sadakin ba. A ce bayar da sadakin ba shine daura aure ba, wannan sigar ita ce ne daura aure. Ita ko siga bayan kalma sai da niyya a zuci. Ya kamata mu fahimci fikihun matsalar sosai da sosai. Me matsayin musulmin da ya je neman wata yarinya da aure, sannan kuma ga wani na neman ta, har ma an ba da sadaki a kanta? Tunda har an ba da sadaki a kanta iyayenta sun karɓa, duk da bai zama ɗaurin aure ba, to bai halatta wani ya shiga ba. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Imam An-Nasa'i, la yakhthub ahadukum ala khitbati akhihi. Cikin hadisin Bukhari kuwa, la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati akhihi wa la yasumu ala sawmihi. Kada mutum ya nemi aure kan neman auren dan uwansa, kada mutum ya yi tayi kan tayin dan uwansa. Wani na neman yarinya da aure, ta amince da shi, ya amince da ita, iyayen sun sani, har an ce ai kenan an amince shi gaba da neman ta da aure. Kila ma har an ce ya kawo kayansa ko an karɓi sadakinsa, kaga an riga an amince da shi kenan. Haramun ne sai yanzu ka fito daga baya, bai halatta ba ka fito. Amma idan yana neman ta ba a riga an tambaye ta ba kin amince ko baki amince ba, iyayenta ba su riga sun yi masa wani alƙawari ba, sai ma sai ta fito. Mutum biyu ne ko uku shi kenan, amma daga lokaci kar iyaye su bari abin ya tsawo, sai a tambaye ta wanne kike so, ko su su duba cikin guda uku, mu muna ganin wane ya fi dacewa bisa ga shawarar mu, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ta ce eh na amince da shi, sai a kira sauran sai a ba su haƙuri, kar ku sake zuwa wajen su kuma sai wani. Dan bai halatta ba kawai ku yi ta neman aure a gaibu, har a ce an sa ranar ɗaurin aure, wai mutane ba wanda ya san wane ne angon, wani ya taho da goro da alewa, wancan ma ya taho da goro da alewa, wani ya koma da dakon goro gida. Kaga ai ko shakka babu wannan zai haifar da gaba a tsakanin al'ummar musulmi, wanda ba manufa ce ta musulunci ba yin haka. Wannan tana cewa dan Allah ka yi wa mazaje wa'azi, saboda sai ka ga mai gida ya shigo gida fuskarsa a daure, ka yi duk ƙoƙarin ka ja hankalinsa amma ya daure ma fuska ya ki maka magana ya banza da shi. Sai ga kamar ma wa'azin da yake zuwa yana ji kamar baya amfanuwa da shi. Wato wannan ya nuna kana zuwa wajen wa'azi kenan. Ina jin duk wanda ya ji hudubar mu yau ta Juma'a ya san wannan shine kawai magani, ko ba haka ba?
Don hudubar ta shafi kowa da kowa akan ya za mu gyara gidajen mu. Yana daga cikin abin da zai gyara gida wato al-isratul hasana. Manzo Allah ce wa ashiruhum bil ma'ruf. Kuma amalanci matan ku tare da kyautatawa. Sakin fuska na ɗaya daga cikin kyakkyawar mu'amala. Ai na karanto mana hadisan Aisha har guda uku. Ɗaya hadisin tace gashi ina cikin kwanakin janaba. Zan ɗauki kofin manzon Allah in sha ruwa. Ina ajiyewa sai ya ɗauki kofin sai ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa. Zan ɗauki kashi in tsotsa ko in guiguya. Ina ajiyewa sai manzon Allah sai hannu ya ɗauka sai ya sa bakin shi yana guiguya ko yana lasar kashi inda na sa baki. Wani irin sako manzon Allah yake isarwa ummu na Aisha a cikin wannan? To ƙauna ta ƙarshe, ƙaunar da ni da ke kamar mun zama ɗaya har bana kyankimin baki, bana kyankimin yawun ki, so nake in ɗora baki na a daidai kofin da kika sha ruwa. Wane ne cewa mata ka ɗan jarraba yau idan an je shan ruwa da magariba. Dan Allah ina roƙonka kai mai ɗaure fuskar nan, dan Allah ka jarraba yau ka gani. Ludayin da ta ɗauka ta sha kunu sai ya karɓa ka ce ai yau bana son wani ludayi sabo. Haba ba ɗaya ba ne ba kuma sai mun rabu gida biyu, yaushe muka zama biyu? Yaushe muka zama biyu kuma abu ɗaya kuma shi kenan. Wasa tare ci bambam. Menene abin duniya? Ba na ludayin da kika sha da shi zan. Na kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu na Aisha take cewa muna wankan janaba tare da manzon Allah. Da bokiti ɗaya ko roba ɗaya a gaban mu. Hannayenmu suna saɓani wajen shiga, ko in riga shi sawa ko ya riga ni. Wani lokacin yana gaggawa tsibowa ina ce masa da Ali da Ali ƙyale ni in ɗauka, ƙyale ni in ɗauka. In zo mu da Aisha. Duk waɗannan ababai ne na kyakkyawar mu'amala da ya kamata mutum ya tsakaninsa da matarsa. Manzo Allah ya yi tsere da ummu na Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke musu cewa ya taya su waɗansu ayyuka na gida ƙanana, ba wai dan ba mai yaron gida ba. Wata rana kawai sai ka ce yau ni da ke za mu girki, in ga dai wai me kike ne kuke ta wani barazanar girki girki, ai ni ma na iya. Duk wani abu ne na ɗauke kewa, sai ma sai ka samu hutu a zuciyarka. Amma kawai ka fito waje kan su gardawa su ɓata maka rai. Ka je gida mana ka ji karamar murya matarka ta halal ɗinta. Kuma ka tsaya titi gindin mai biredi da shayi, gindin mai balangu har abin dare. Allah ya shirye ka. Tambaya ta ƙarshe wannan yake cewa malam rikici da hatsaniya da aka samu a university na Maiduguri ya halatta ko bai halatta ba? Yau kai a ka taɓa jin an ce maka rikici kuma ka ce ya halatta? Ko shakka babu rikici da aka yi a university na Maiduguri ba mu ji daɗin sa ba, muna fatan kuma Ubangiji ta'ala ya kare faruwar irinsa a nan gaba. Abu ne wanda yake bai daɗi ba ko misƙala zarratin, tun daga ya haifar da an dakatar da karatun ɗalibai kila har na waɗansu makonni masu zuwa nan gaba. Sai dai kuma ko shakka babu yadda bincikenmu na kurkusa ko ta kafa mafi kusa ya nuna mana, ko shakka babu akwai laifin waɗansu daga cikin jami'ai ko kusoshi na university. Domin a ce a zo cikin azumin Ramadana a yi zaɓen sarauniyar kyau a birnin Shehu, a ce a yi zaɓen sarauniyar kyau, ai ka san wannan cin mutuncin addinin musulunci. Ko shakka babu ba ya keta ka'idar ilimi, ya keta ka'ida ta tsaro ta ƙasa, ya keta ka'ida ta addinin musulunci, bai dace ba da alfarmar Ramadana. Saboda haka su yaran da suke yi in har suna da laifi, to ai duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen bayar da izini a yi wannan shi ya fi kowa laifi. To amma mun tabbatar cewa shugaban jami'a VC din mutumin kirki ne, jama'a suna kyautata masa zato. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya ba shi jarumta, ya ba shi jurewa ta yadda zai warware matsalar ta hanyar da ta dace, kuma bisa ga adalci. Kar ya kasance cewa ɗalibai da ake zargin ko sun tayar da hatsaniya su kaɗai laifin zai shafa. Eh to ba za a ce ba su laifi ba in sun tayar da hatsaniya, amma ko shakka babu wanda ke ruwa da tsaki wajen bayar da izini to shi shakka babu yana da kaso mafi tsoka. Amma kamar yadda muka faɗa, mun tabbatar muna kyautata zaton cewa shi Vice Chancellor na University na Maiduguri insha Allah ta'ala zai gyara matsalolin, kuma zai kalli abin da duba na adalci, ɗaliban nan ƴaƴansa dai ya ga yadda za a gyara. Ko musamman mun ji cewa an yi taro daga dukkan bangarori guda biyu, ɗalibai musulmai da ɗalibai waɗanda ba musulmai ba, sun bayar da takarda ta bayan taro cewa za su zauna lafiya. Kaga an samu bakin zaren kenan, sai a kiyaye nan gaba kar a sake bayar da lasisi makamancin wannan na cewa ai zaɓen su mai kyau ko a jami'ar Kano ko a ta Maiduguri ko a ta Zaria ko a ta Sokoto. Dan wannan ko shakka babu yana bayar da tsoro ga zaman lafiya, kuma na tabbatar ma'aikatan tsaro ma za su sa baki kan wannan. Allah ya taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 186. Ubangiji ta'ala ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ubangiji ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jarrabe ku fi amwalikum a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum kuma za a jarrabe ku a cikin kawunanku. Jarraba cikin dukiya tare da tattalin arzikin kasa, asara, faɗuwa ko fashi da makami ko gobara ko ambaliyar ruwan sama ko wani abu makamancin haka. Jarraba a cikin kawukanku kuma shine rashin rai ko rashi, mutum ya rashin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko matarsa ko miji ko aboki ko kawa ko dukkan wani wanda yake na kusa da ke ko na kusa da kai, mutum ya rashin sa, ko mutum ya rasa wata gaba daga cikin gabansa ko ya ji rauni, duk wanda na cikin jarraba a cikin kawukanku. Ubangiji ta'ala ce lalle zai jarrabe mu. Wannan gaba ta nan daidai take da faɗin Allah ta'ala wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Da Allah ce zai jarrabe mu a cikin kawukanmu, a cikin dukiyoyinmu, zai jarrabe mu da tsoro, zai jarrabe mu da zama na tsantsar da abubuwan da dai lissafa. Amma ƙarshe ce da manzon Allah ka yi bishara ga masu haƙuri. Masu haƙuri su ne idan wani abu ya same su na hasara ko na kaito sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma lalle za ku rinka ji daga waɗanda aka yi bai littafi kafin ku, wa min allazina ashraku, kuma za ku rinka ji daga waɗanda suke mushrikai azan kafira, cutarwa mai yawa. A jiya mun ce nau'in cutarwa ne daga cikin cutarwar da mulmune suka ji shine abin da sayyidina Abubakar ji daga bakin wannan bayahudan Finhas ko Fanhas, kamar yadda muka karanta jiya a cikin ruwayar Ibn Jarir Tabari daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da abin. Sannan yana daga cikin nau'in cutarwar da aka ce za mu ji daga bakin su irin bakar magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya shaji daga bakin waɗansu ko dai munafukai ko kuma Kirista ko Yahudawa ko waɗansu daga cikin kafiran zamanin sa. Tunda Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku, za ku rinka ji daga waɗanda suka yi shirka azan kasira, cutarwa mai yawa. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan har kuka yi haƙuri ko kuma kuka tsare dokar Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. To wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyya a kansu, a sa himma a kansu. Yani min al-umur allati yanbaghi al-azmu alaiha, yana cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyyar sai an yi su, yi haƙuri din da kuma takawa. Allah ya
إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Ubangiji ta ala wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, tuna lokacin da Allah ya riki alƙawalin waɗanda aka bai ma littafi. Abinda ake nufi da aka bai ma littafi, aka ba su ilimin sanin wani littafi da Allah ya saukar daga sama. Alƙawalin da Allah ya yi da su ya ce da su la tubayyinunnahu lin-nas, lallai ku bayyana wannan littafin ga mutane. Abinda duk ya kunsa na hukunce hukunce, na bayanai, waɗanda kuke so da waɗanda ba ku so, waɗanda suka dace da san ranku da waɗanda ba su dace da san ranku ba, lallai ku yi bayani. Wato abin da yake wajibi akan malami shine sanar da abin da ya sani na dokar Allah, ko da shi a cikin ayyukansa yana karya wannan dokar. Sanar da abin da ya sani na hukuncin musulunci, ko da shi a ɗan adantaka irin tashi da mutuntaka irin ta mutum yana yin sakaci wajen yin aiki da shi, amma wajen faɗa dole ya faɗa. Shine ma'anar la tubayyinunnahu lin-nas, lalle ku bayyana shi ga mutane.
Wala taktumunahu, kada ku koye komai a ciki. Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɓoye ko suka jefar da wannan littafi wara'a zuhurihim, bayan bayan su. Jefa da littafin baya nufin su ɗauki littafin su wurga a baya, abin da yake nufi sun inda littafin yayi daban, su kuma inda suka yi daban. Littafin yayi gabas, su sun yi yamma, ko yayi kudu, su sun yi arewa. Kaga sun mayar da littafin a bayan bayan ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Magana su ba irin wanda littafin yake ayi bace, aikin su ba irin wanda littafin yake ayi ba ne. Washarau bihi samanan qalila, sai suka musanya bihi a sanadiyyar wannan alƙawari da suke tsakaninsu da Ubangiji samanan qalila, wani dan farashi kankani na duniya, wani girma da za su samu, wani matsayi da za su samu, yasa sai suka rinka ɓoye gaskiya. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka fahimci wato gaskiya din da shi, tir da abin da suka canji gaskiya din da shi, suka riƙe shi suka ƙyale gaskiya, suka yi riko da shi suka jefar da alƙawalin Allah. Alƙawalin Allah shine ku yaɗa ilimi, ku bayyana shi, ku sanar da shi. A waje ɗaya kuma idan kun bayyana, kila mutane ba za su ba ku girma ba, ba za su ba ku matsayi ba, za ku yi rashin mabiyanku. To mai yi dan Allah babu ruwan shi da girman da zai samu ko yawan mabiyansa ko yawan ƴan kanzaginsa, sai ya ƙoƙarin bayyana gaskiya duk ɗacinta. A waje ɗaya kila mutum ba zai samu a kusanto da shi kusa ba, malakun gari ba za su jawo shi kusa da su ba dan ya faɗi gaskiya. To shi kuma baya son ya hasaran mala'un gari, ya kamata yana kusa da su dan saboda bukatu da yake da shi a wurin su. Yana da waɗansu bukatu, to dan bukatun su su biya sai ya ɓoye gaskiya ya faɗa musu irin abin da suke so a matsayinsu na masu mulki, a matsayinsu na masu kuɗi, a matsayinsu na sarakuna. To kaga a nan gurin kamar musayayi, wato ga gaskiya sai yayi musayarsa da ƙarya, ga bayani sai yayi musayarsa da ɓoyewa, ya ɓoye ilimi, shine washarau bihi samanan qalila. Na faɗa muku zai cewa ba alba tana shiga fil matruk, washarau bihi ay bil misaqi samanan qalila. A madadin riƙon alƙawarin Allah sai sau ga mace gara farashi kan kankani. Alƙawarin Allah shine su bayyana ilimi, to sai ba su riko da wannan alƙawarin ba, gara su samu wani ɗan ƙaramin farashi, girma da za su samu a wajen mabiya ko girma da za su samu da matsayi a wajen masu mulki. Allah ce tabi kama yashtaruwan, sir da abin da suke fansar kansu. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda aka ba shi ilimi sai kuma ya ɓoye shi, ranar tashin kiyama za a yi masa linzami da wuta ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka nauyin da ke kan masu ilimi ba kankane ba ne, yana da girma ƙwarai da gaske. Dole mutum ya fita da su, ko da za su jawo maka wato ainihin bakin jini a gari, wannan ya fi maka zama lafiya tsakaninka da mahalicci. Ina amfanin ka faɗa mutane ƙarya, ka fi lami lafiya tsakaninka da mutane, amma tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala kuma ba lami lafiya ba. Ya kamata ka gane in za ka faɗi gaskiya a karan fari mutane za su tsane ka, a karan fari mutane za su yi adawa da kai, amma in ka jure ka sake jurewa, Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kai ne zaka samu kyakkyawan wanda suka kika ɗin nan jiya za su zo suna son ka yau, waɗanda suka yi adawa da kai jiya yau za su zo su nemi sulhu da kai, wanda ba sa sauraron ka jiya su zo su saurare ka a yau. Amma kai gaggawa kake so kake dole sai an saurare ka a yau. Da haka me za ka faɗa a saurare ka? Baya da dariya za ka a saurare ka, dariya za ka faɗa, bid'a za ka ɗaure wa gindi, sai ka yi ta yin waɗannan dan dai a saurare ka. To kuma idan tafiya ta yi tafiya sai su gane cewa sai ƙarya kake, to sai su watsar da kai, sai kuma ka zo ka dawo, a'a ba mu yarda ba, da can gurin ma ga abin da ya mana kuma yanzu mu koma. To amma idan gaskiya aka san ka da ita tun karan fari shi ko an tafi za a dawo, ko an yi fushi za a jini. In ma mutane sun yi fushi da kai, mala'iku a sama suna farin ciki da kai, to san me kai hasara a ciki? Allah gane da mu. Allah ya
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima atu, kada ka yi tsammanin waɗanda suke yin farin ciki da irin abin da suka yi, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a rinka yaban su bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tsammanin za su tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama. Walahum azabun alim, lalle suna da azaba wadda take mai radadi.
Ma'ana dukkan mutumin da suka aikata wani aiki suke farin ciki da aikata aiki, sannan kuma suka zo suna son a yabe su da wani aikin da kuma shi ba su riga sun yi shi ba, duk waɗanda wannan shine halin su, kada ka yi tsammanin za su kaucewa azaba ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim. Marwan ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin khulafa Bani Umayya, ya ce da ɗan gadin sa, izhab ya Rafi ila ibn Abbas fa qul in kana kullu imri'in minna fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'azzaban lanu'azzabanna ajma'un. Yace ka je wajen Abdullahi dan Abbas ka ce masa, in dai kowane mutum daga cikin mu da yayi farin ciki da abin da ya aikata ko ya so a yabe shi da abin da bai yi ba, za a yi masa azaba. In dai haka ayar take nufi, to cikin mu kowa sai an masa azaba, ba wanda zai tsira gobe kiyama. Fa qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, malakum wa li hadhihi al-aya, me ya gama ku da wannan aya sai Marwan? Yalla bai, wannan aya ai ba ta ku bace. Innama unzilat hadhihi al-ayatu fi ahli kitab, wannan aya an saukar da ita dangane da ahlul kitab, wato yahudu da nasara. Thumma talabnu Abbas, sannan Abdullahi dan Abbas sai karanta wadda take kafin ta, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumun, zuwa ƙarshe. Bayan ya karanta zuwa ƙarshe, wa talabnu Abbas, sannan Abdullahi dan Abbas sai karanta la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Sannan wa qala ibn Abbas, dan Abbas yake, sa'alahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama an shay'in fakatabuhu iyyahu. Su yahudu da nasara ne, manzo Allah ya musu tambayar wani abu na siffarsa ko na bayanin musulunci ko bayanin zuwansa a cikin littafin, sai suka ɓoye suka ji faɗin gaskiya. Wa akhbaruhu bi ghairihi, suka bashi labarin wani abin daban ba wanda ya tambaya ba. Fa kharaju qad arawhu an qad akhbaruhu bima sa'alahum anhu, suka fita suna so su nuna cewa ai sun bashi labarin tambayarsa, sun bashi amsar tambayarsa. Wa tahmadu bi zalika ilayhi, kuma suka nemi ma a gode musu kan wannan abin da suka yi. Wa farihu bima ataw, suka rinka yin farin ciki da abin da suka yi. Min kitmanihim iyyahu, dangane da koyewa annabi gaskiya da suka yi lokacin da ya tambaye su, ma sa'alahum anhu, abin da ya tambaye su. Wato kaga dai a nan ayar tana magana akan ahlul kitab a fasaran Abdullah dan Abbas, amma hukuncin ta baya takaituwa akan su kadai. Dukkan mutumin da aka tambaye shi gaskiya ya sani sai ya koye, kuma wannan koye gaskiyar da yayi sai yake son kuma a yabe shi akai, to ayar ta shafi. Sawa'un yana cikin ahlul kitab ko yana cikin musulmi ko yana cikin wane ne, a kowane gari yake a duniya. Dan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wani hadisin daban cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa waɗansu mutane ne cikin munafukai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah ya tafi yaki sun sai su zauna a gida, ba su ba da uzurin ƙarya su zauna. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai su je su kai masa uzuri na ƙarya, suna cewa ai wallahi ba dan kaza ba da mu za a, har ma su rinka yin rantsuwa a cikin. To kaga ba su je yaki ba, ya fara hula jama'a to kuma suna farin ciki da rashin zuwa yaƙin da suke. Sannan kuma suna son a yabe su cewa ai su masu uzuri ne, ba marasa uzuri ba ne, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. To irin su ne fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin Bukhari da wancan hadisi na Abdullah dan Abbas da ke cikin Sahih Muslim, duk abin da suke bayyanawa dai waɗannan bangarori guda biyu su ne aula da shiga cikin wannan aya, ko su ne za su shiga ayar shiga ta farko. Amma idan sun shiga ba su rufe ƙofa ba, duk wanda ya aiki makamancin nasu shi ma ayar za ta shiga. Sai Allah ya ce
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ubangiji ya ce walillahi mulku samawati wal ard.
Ga Allah ne mulkin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake gaba ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, babu abin da ke gagararsa. Inna fi khalqis samawati wal ard. Lalle a cikin halittan sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da canjawar dare da rana, wani lokaci dare ya tsawo sama da rana, wani lokaci rana ta yi tsawo sama da dare, shine canjawar su, ko kuma canjawar dare da rana, wani lokaci wato dare ya zo bayan ana cikin rana, ko rana ta zo bayan ana cikin dare, kowa na musayar aiki tsakaninsa da ɗan uwansa. Lalle cikin haka din la ayatin, akwai ayoyi da suke nuna samuwar Ubangiji, cewa lalle akwai Allah, li ulul albab, ga ma'abuta hankali. Domin dukkan wanda ya ga yadda rana take gudana ta je ta faɗi, ya ga yadda dare ke zuwa, ya ga yadda taurari ke fitowa a cikin duhun dare rambatsau abin sha'awa da su, ko shakka babu ya san akwai mai gudanar da su, shine Allah ta'ala. Sune la ayatin, akwai ayoyi, ai akwai alamomi na samuwar Ubangiji, duk da ido baya ganin subhanahu wa ta'ala, duk da hannu in ya lada ba zai ji shi ba, duk da sauti baya jin muryarsa subhanahu wa ta'ala. Su wane ne ulul albab? Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah qiyaman, a halin tsayuwarsu, wa qu'udan, da halin zamansu, wa ala junubihim, kuma su ne suke ambatan Allah lokacin da suka ɗora hakalkarin su akan ƙasa. Ma'ana ko da a kwance suna ambatan Allah, a tsaye da zaune da kwance suna ambatan Allah. Wato sun mamaye kowane hali nasu da ambatan Allah. Kamar yadda Aisha take faɗa cikin hadisi, kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali, a kowane lokaci, sallallahu alaihi. Ma'ana a halin tsaye akwai irin zikirin da yake yi, a halin zama haka, a hali na kwanciya akwai irin zikirin da yake, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su wajen falalar zikiri. Domin zikiri ibada ce mai girma. Asali ma malamai na cewa ba wata ibada da aka ce a yi ta da yawa sai zikiri. Galibi ibada sai dai a ce yi, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. A zikiri ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sannan ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Zikiri na da fa'ida ƙwarai da gaske. Rashin yin sa na haifar da tsatsar zuciya. Ita tsatsar zuciya abin da yake kawo ta gafala, bawa ya kasance baya gafala daga ambaton Ubangiji, ya gafala daga ambaton Ubangiji. Abin da ke kawar da tsatsar zuciya shine zikrullahi wal istighfar, yawan ambaton Allah da istighfari. Yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, masu ifradi sun gudu, masu ifradi sun tsere da lada. Sahabbai suka ce su wane ne al-mufarridun, masu ɗayantawa ko masu kaɗaitawa? Sai manzo Allah ce azzakiruna Allah kaseeran wazzakirat. Kuma kuna sanar da hadisin wani dattijo da ya zo wajen manzo Allah ya ce da shi inna shara'i al-islam kad kasurat alayya wa kad kaburtu. Dokoki na musulunci suna da yawa, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yanzu kuma na tsufa ba komai zan iya yi ba. Koya mun wani abin da tsufa na ba zai hana ni yin. Sai manzo Allah ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kar ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Ubangiji. Kullum bakin ka jagab yawuna gudana a bakin ka wajen yawan zikirin Allah. Yasa Ibn al-Qayyim a farkon littafin Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib ya ambaci fa'ida 70 da ɗoriya ta zikiri. Daga ciki zikiri na jawo arziki, daga ciki zikiri na kusanta bawa zuwa ga Allah, daga ciki zikiri na sa a rubuta ka cikin yan aljanna, daga ciki zikiri na kore bakin ciki, daga ciki zikiri na kore dukkan wata damuwa, zikiri na korar tsoro, ababai da dama ya ambata na zikiri. Sannan zikiri taro ne da garkuwa tsakanin ka da shaitan in kana zikiri. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mutane dangane da zikiri kashi uku ne. Kashi na farko ahlul jafa, allazina jafaw rabbahum, masu jafa'i, Masu munana ladabi ga Ubangiji su ne suwa waɗanda ba sa yin zikiri kwata kwata, ba ruwansu da zikiri. To waɗannan suna daga cikin hasararrun bayi. Kashi na biyu, ahlul ibtida, waɗanda suke yin zikiri amma na bid'a, zikiri da rawa, wani lokacin zikiri da kiɗa, wani lokacin zikiri ana farawa tare a ƙare tare, wani lokacin zikiri da kalma ɗaya ɗayar kalma, Allah Allah Allah, kalma ce guda ɗaya wadda ba jumla mufida ba, domin jumla mufida ita ce jumla ismiya allati tatakawwanu min al-mubtada'i wal khabar, ko jumla fi'liya allati tatakawwanu min al-fi'li wal fa'il. Dole sai an samu wannan ake zikiri. Kalma ɗaya ba ta zama zikiri. To kaga waɗannan su ne kashi na biyu. Eh, suna yin zikiri amma ba akan koyarwar manzon Allah ba. Eh, suna yin zikiri amma ba irin zikirin da annabi ya koyar da sahabbansa ba a magance da a aikace. Kashi na uku su ne ahlul iltizami fi zikri allazina yulazimuna sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke luzuntar sunnar annabi wajen zikiri. Da safe mai annabi yake yi sai su yi ƙoƙarin haddacewa subhanallahi wa bihamdihi 100, ga sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'ت abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Suna karanta wannan safe, wannan kaɗan ne, sample ne, amma banda su akwai zikirai na safe, da yamma kuma za su yi zikiran yamma, ko sayyidul istighfar da muka yi dazu, ko bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku, ko qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da qul huwallahu ahad kafa uku uku, ko allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir, ko dukkan wani zikiri da ya tabbata manzo Allah ya koyar sai in sun zo kwanciyar barci haka, in sun zo tashi daga barci haka, shiga ban ɗaki, fita ban ɗaki, duk za su tuntuɓa. Wa za su tuntuɓa? Hadisai ingantattu, yaya manzon Allah yayi, yaya ce ayi. Za su tambaya, wa za su tambaya? Sai su bi shawarar mai ahlari. Wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Wani malamai? Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sallallahu sai ya koyi da wanda suke bin diddigin sunnar Manzon Allah. Malaman ba kowane malami ba, dan malanta suna ta tara, ba kowane malami ba, ba kowane fari yake rogo ba, wani farar rogo ne, wani kitse ne. Walaysa kullu bayda shamatan. Da haka sai bi malaman da suke koyi da sunnar Manzon Allah, allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Waɗannan su ne malamai na gari waɗanda mutum zai tambaya yaya manzon Allah yayi kaza, yaya manzon Allah yayi kaza. Duk wurdi, duk zikiri, duk hailala sai sun tuntuɓa yaya aka. Ga kuma hadisai nan cikin Bukhari, ga hadisai nan cikin Muslim, ga hadisai nan cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan sunna. In ma waɗannan sun maka girma, akwai littattafai da aka keɓance na zikiri kawai, irin su Kitabul Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatul Zakirin na Imam Shawkani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Wabil Sayyib min Al-Kalim Tayyib, da kuma waɗanda waɗansu malaman suka a zamanin yau, irin su Hisnul Muslim. Dukkan waɗannan za ka samu tatattun hadisai daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya. Kayi haraya zuciyarka da shi, wannan shine zikiri na fi sabilillah. Amma dukkan mutumin da kaga yayi datti yana zikiri, to wannan bai fahimci me zikiri. Ai asali ba yadda za a yi da zikiri ya bar jikinsa da datti. An ce idan ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa kar ka je masallaci, li'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Kar mala'iku su cutu a masallacin da za su yi? A akwai karatun Qur'ani, a akwai zikiri, a akwai sallah. Aka ce kar ka je ka zauna kai a gida. To shikenan kuma kai sai ka zauna cikin datti. Me yasa aka ce tafarnuwar? Ai datti ne. Waɗansu malaman suka ce banda tafarnuwa duk abin da ke sa warin baki in ka ci shi ma ba za ka ba masallaci. Matukar akwai ma'anan tafarnuwa ta tare da shi shine warin baki. Ma'ana ko da irin miyar kukan nan da ta ji daddawa da yawa, Mutum ya haɗe bakinsa da ita, to in dai bai kawar da dattin ba bai kamata ya masallaci. Dan duk inda ka waiwayo sai ga mutane suna kawar da kai, kaga babu daɗi. To musulmi cikin tsafta yake, amma yau sai kaga an ce ga zakiru amma tsazami. Mutum yayi datti wace a ce ahlul lahi kenan. Yanzu ku rasa wanda za ku jingina wa Allah sai kazami. Dai idan kun ce ahlul lahi mutanen Allah, ma'ana kazamai ne mutanen Allah ba masu tsafta ba. Gashi ko hadisi da wani sahabi ya ce muna son mu ga mun sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ku sai kuka nuna kazanta kuka ce ita Allah ke so. Kaga ya kamata irin zikirin na sufaye su wallahi su gyara. In dai mutum yana so ya zama zakiru na fi sabilillah, to ya bi taskar manzon Allah, ya bi sunnar annabi, zai samu kowane irin zikiri. Da haka kar mutum ya zanto cikin masu jafa'i da ba sa zikiri, kada mutum ya zanto cikin waɗanda kuma suke yin zikiri na bid'a, ya bi zikiri na sunna. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kuma suna tuntuntuni cikin halittan sama da halittan ƙasa. Suna cewa rabbana ya Ubangiji ma khalaqata hadha batilan, baka halicci wannan badan wargi. Lafazin batil masdar ne ya zo ala sigati ismul fa'il. Batil kaga ai fa'il kenan, kamar yadda al-aqiba ana nufin al-uqba, amma kaga sai masdar ya zo ala sigati ismul fa'il. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, Ubangiji baka halicci wannan badan wargi, dan rashin manufa. Halittan sama da halittan kasa akwai hikima ce, akwai dalilin da yasa aka. Subhanaka, sarki ya tabbatar kuma ya Ubangiji, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Hadisi ya tabbata daga Ata ya ce ni da Ubayd bin Umayr mun je wajen Ummuna Aisha. Sai Ummuna Aisha take da Ubayd bin Umayr, yanzu ne zaka kawo mana ziyara? Tun yaushe ban ganka ba? Sai daga cikin tabi'ai ne, almajiranta masu ɗaukan karatu a wajenta. Sai ce haba baba, abin da ya hana ni zuwa shine kamar yadda manzon Allah ya faɗa, zurgibban tazdad hubban, ka rinka zuwa ziyara kana fashi sai soyayya ta karu, amma idan kullum kullum zaka bi sai a gaji da kai. Ina jin kila shi yasa ƴan mata da a ƙasar Hausa suke cewa wai Allah tsina saurayin kusa da gida, jiya zance shekaran jiya zance. Ma'ana zurgibban tazdad hubban, idan ka je yau gobe sai ka bari, wata rana kuma ka sake zuwa. Yace shi yasa ke gaban zo kullum ba. Sai Aisha tace da una min ratsanatikum hazihi, ka daina kawo wata jumla tana nufin manzon Allah ne ya faɗa, wato ita bata yadda cewa hadisin na manzon Allah ba ne ba. Qala bin Umayr, sai Ibn Umayr ya ce akhbirina bi ajabi shay'in ra'aytihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ummuna Aisha, ba mu labarin mafi zama abin mamaki da kika gani a wurin manzon Allah, wani abu ne ku baki mamaki a rayuwarsa? Sai Aisha ta shiru. Sannan sai tace kana lailatun minan layali, kana lailatan minan layali, manzo Allah ya kasance a wani dare ya ce ya Aisha tuzarini ata'abbadu Allah li rabbi. Yace Aisha wannan daren ki mun sadaka da ki, bauta zan yi wa Ubangiji. Kaga ai tana da haƙƙi a matsayin ta na matarsa. A sai ka nemi matarka izini in za ka yi qiyamul layli. Wannan daren ki dai bar mun shi yi qiyamul layli. Kana sai ta ce wallahi inni la uhibbu qurba, ina son in ganna a kusa da kai manzon Allah, wa uhibbu ma sarrak, kuma ina son duk abin da zai faranta ma rai, tunda ibadar ka za ta faranta ma rai sai in haƙura da san in ganna dab da kai. Kana tace fa qamu fa tatahhara thumma qamu fa salla. Manzo Allah tashi yayi tsarki ya shiga cikin sallah. Tace fa lam yazal yabki hatta balla hijrahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika kumatunsa da hawaye. Qala tace thumma baka fa lam yazal yabki hatta balla lihiyatahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Tace fa baka fa lam yazal yabki hatta balla al-ardh, bai gushe bai yana kuka har sai da hawaye ya rinka diga a kan kasa, bayan ya jika fuskarsa ya jika cinyarsa har kuma ya sauka kansa sallallahu alaihi wasallam. Tace yayin da na ga ya samu kansa a wannan hali yana nan haka fa ja'a Bilal yu'zinuhu bi salati, sai Bilal ya zo yana cewa manzon Allah lokacin sallan asubahi yayi. Falamma ra'ahu yabki, yayin da ya ga manzon Allah yana kuka, kana sai ya rasulullah lima tabki wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, me yasa kake kuka gashi an gafarta ma abin da ya wuce da wanda zai zo. Qala sai ce afala akuna abdan shakuran, bazan zama bawa sai godiya ba. Laqad nazalat alayya laylata ayatun, wata aya ta sauka a kaina jiya da daddare. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, azaba ta tabbata ga duk wanda ya bi ta kanta bai tsaya yayi tunani ba game da aya.
Wata aya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Jalai ƙarƙashin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, tafakkurin da manzo Allah ke nufi. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Kaga wannan ba ƙaramin razani da firgici ba ne manzo Allah ke bayarwa. A ce lalle ayoyin Alqur'ani lokacin da ake karantawa a rinka izina da ma'anonin. Allah ya ce subhanaka faqina azaban nar. Sarki ya tabbata kuma ya ga ya Ubangiji, haka mu'minin suke faɗa, faqina azaban nar, ka samar da mu daga azaban wuta. Sai Allah ce
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suka ce rabbana ya Ubangijinmu innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta. Hakika duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi, ka tozalta shi. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimi ba su da mai taimakon su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Azzalimai a nan ana nufin kafirai. Rabbana ya Ubangijinmu innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji wani mai kira yana yin kira cewa a zo a yi imani, shine yunadi lil iman an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanu, sai muka yi imani. Rabbana ya Ubangijinmu faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu tare da al-abrar, bayi waɗanda suke masu da'a, bayi na gari. Sai ta
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Suka ce rabbana ya Ubangiji wa atina ma wa'adtana ala rusuli, ba mu abin da kai mana alƙawali bisa ga harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyama, kar ka tozalta mu ranar tashin kiyama, innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, lalle baka saba alƙawari. Da suka yi waɗannan addu'o'i fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya ansa musu, ya ansa musu ya ce me? Anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, lalle ni bana tozalta aikin mai aikin cikin ku, mace ne shi ko namiji, ba'dukum min ba'd, sashin ku tare kuke da juna, wanda bai yi aikin alkhairi zan ba shi lada, ba wai dan kasancewarsa namiji ko kasancewarsa mace ba, sai dan kasancewarsa ya aikin alkhairi. Wannan gaba ta wannan aya kamar amsa ce aka bai wa Ummu Salama lokacin da ta ce wa manzon Allah, Ubangiji na je yana ambatan mazaje da suka yi hijira, ban je ya ambaci matan da suka yi hijira ba. Sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin Unsa da matan da mazan duk ba wanda zan tozarta aikin. Ba'dukum min ba'd. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhruju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su, wa uzu fi sabili, aka cutar da su wajen bin tafarki na, wa qatalu wa qutilu, wa qatalu suka yaki, wa qutilu kuma aka kashe su. A wata kira'ar wa qutilu wa qatalu, aka kashe su kuma suka yaki. Sai malamai suka ce yaya bayan an kashe su za su yaki? Sai aka ba da amsar cewa al-atafu bil wawi la yaqtadi tartiba. Yo ai wawun aka yi atafi da shi, mutlaqul jam'i yake nunawa, baya nuna ga wanda ya fara faruwa. Da haka dai wa qatalu sun yaki, wa qutilu har aka kashe su wajen yaki. Wanda suka yi hakan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, ko kuma idan to wa qatalu cikin su waɗansu sun yaki, wa qutilu cikin su waɗansu an kashe. Waɗansu yaki kawai suka sun dawo lafiya, waɗannan kuma an kashe su ne ba su yaƙin ba, ko kuma sun yaƙin an kashe. Duk wanda suka yi wannan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan kankare musu kurakuransu, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljannar da koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, sawaban min indillah, sakamako ne ko lada ne daga wajen Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah ne mafi kyawun sakamako ko lada yake. Allah ce
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Ubangiji ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kar ya ruɗe ka kaiwa da komorwar kafirai a cikin ƙasa, su yi tafiya a sama, su hau kumbo, su je duniyar wata kamar yadda suke faɗa, su bi ta ruwa, su bi ta jirage na ƙarƙashin ƙasa, duk wannan kare dame ka. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne kankani, thumma ma'awahum jahannam, sannan makoma su wutar jahannama. Mata'un qalil, wato dan jin daɗi ne kankani wanda yake bai taka kara ya karya ba. Mata'un fid dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nuziquhum al'azaba ash-shadid bima kanu yakfurun, bima kanu yakfurun, numati'uhum qalilan thumma nasarruhum ila azabin ghalid. Za mu dan jiyar da su daɗi ne kadai, kar ka damu. Wa bi'sal mihad, sannan ko makoma su ita ce jahannama, wa bi'sal mihad, tir da makoma. Ubangiji ta'ala ce lakin allazina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka tsoraci ubangijinsu, lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, babu mutuwa, babu tsufa, nuzulan min indillah, gara daga wajen Ubangiji. Lafazin nuzul, gara ta musamman da ake wa bako tanadi. To yan aljanna suna da garar bako wadda Allah zai musu tanadi, shine nuzulan min indillah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da ke wurin Allah shine mafi alheri ga al abrar, bayi masu da'a. Innal abrara lafi na'im kenan, wanda suke cikin ni'ima, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Duk wannan abin da Allah ya musu tanadi. Sai Allah ya
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Ya tabbata cikin hadisi a ruwaya daban-daban, Najashi sarkin Habasha lokacin da ya mutu, manzo Allah ya ce wani salihin bawa ya mutu, ku tashi yi masa sallah. Waɗansu sahabbai suka ce yaya za mu yi sallah ga mutumin da yake ba Habashi kuma ma Kirista? To a sanin su dama Kirista ne, bai riga ya musulunta. To shi ko ya musulunta kuma Allah ya sanar da manzansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Lalle cikin ahlul kitab akwai wanda suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da abin da aka saukar muku, kuma da sun yi littafi imani da abin da aka saukar musu. Khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba su yadda ba su musanya ayar Allah, ayoyin Allah da wani dan farashi kankani na duniya da za su samu wai su koye gaskiya, ba su yadda ba. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wannan lalle suna da lada a wajen ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi. Sai ayar ta.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Abu huɗu ayar ta faɗa. Na farko isbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sako, haƙuri kan abin da Allah ya kaddara maka na matsalolin rayuwa. Na biyu sabiru, ku yi takarar yin haƙuri tsakaninku da kafirai in kun haɗa wajen yaƙi. In suka jure, to ai ku cancanta ku jure. In suka tsaya, ku kuka fi cancanta ku tsaya, shine wasabiru, babin mufa'ala ne. Su suna haƙuri, ku kuna yi har a ga waye ko wani haƙuri. Sannan warabitu, lafazin arribat na nufin ku tsare iyakokin ƙasa ta musulunci inda kuke jin tsoron abokanan adawa za su kawo muku hari. A samu waɗansu masu zaman ko ta kwana a wajen, shine warabitu. Wattaqullaha, sannan ku tsoraci Allah, la'allakum tuflihun, dan ku rabota gobe kiyama. Amma al-Imam al-Baydawi ya ce, wato na cikin lata'if na tafsiri mai ban mamaki, ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru fi salati zuhri wa sabiru fi salati al-isha'i wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihun fi salati as-subh. Duk da kabbarar da kuke ne tafsiri ne mai rauni, amma dai lata'if ko ba shi wato wasa ƙwaƙwalwa ne kawai. Amma in ba haka ba, as-sabr yana nan a yadda yake, ar-ribat yana nan a yadda yake, jiran sallah ma yana cikin ar-ribat, kuma yadda manzo Allah ya ce zalikum ar-ribat, zalikum ar-ribat. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai littafi da aka kawo tun shekaran jiya wanda ya shafi fatawoyi akan azumi, wanda ɗaya daga cikin malamai na Ahlus sunna a Kano, abokin mu dan uwan mu Sheikh Abdul Wahab ya wallafa. Wato fatawoyi ne akan azumi, yana da matuƙar muhimmanci, da haka yana da kyau mallakar wannan littafi idan an same shi. Yana nan wajen masu littafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.